Ba tambayan da ya fi bani haushi a duniyar nan kamar idan mutane daga ganin ka kawai sai su ce, "A kai ya ne, kwana biyu, yaushe za ka yi aure?" Mun gane ba. Very annoying. Sunana Musa Akila, wanda aka fi sani da Murrel. Abun da ya fi faranta mun rai gaskiya shine na gan 'yan uwana da abokai suna farin ciki idan na sake sabuwar waƙa. Abun bakin ciki da ba zan taɓa mantawa ba shine rasuwar uwata. Gaskiya wannan ba zan taɓa mantawa ba. Ok, shekaru na 33. A'a, chairman, budurwata ta farko kuma eh, tana lafiya dai, a bari haka. Ta ƙarshe muna tare. Abin da ya sa mutane sukan ce harshe na wani lokaci na sounding kamar 'yan Shuwa Arab, maybe dan ni dan Borno ne. Ni dan Borno ne kuma akwai yadda muke magana, so Hausa na bai zama kamar Hausan mutane Kano ko Sokoto ba. So Hausa na na 'yan Borno ne. Tambayar da mutane suka fi mun gaskiya tun aka shiga tun ƙarshen 2020 zuwa beginning na 2021, ba tambayan da nake gani kowane rana kamar yaushe zaka sake album na kamar sa, yaushe zaka sake album. Kyautar da aka mun da ba zan taɓa mantawa ba shine da ina ƙaramin yaro, mama na ta saya mun wani ƙaramin gita haka. Wallahi ba na mantawa da wannan, dan shine ina ga ya zama sanadiyan da nake waƙa yanzu. Na fara son music tun ina ƙaramin yaro dan yayana a lokacin yana son play music sosai, kuma yana stopping tape yana rubuta wakokin da lyrics din daga wakokin da suke playing. So tun lokacin na fara son wakoki, na fara rawa a secondary school, daga can nima na zo na fara rubuta wakokina. Ke waƙa ta farko dai na rubuta ne don a lokacin kasan yadda iyayenmu suke, ba sa so na yi waƙa. So wakan da na fara recording da ta farko na yi ne don na nuna musu ina son su. So sunan waƙar "I Love You Daddy and Mommy". A cikin wakoki na gaskiya waƙar da na fi so har yanzu ba ban ma sake ta ba tukuna. Waƙa ne wanda zan sake a cikin album na da za ta fito very soon. Sunan album da zan saka nan gaba shine Mansa. Mansa wato suna ne na Mansa Musa. Duk wanda ya san tarihin Mansa Musa, wato richest black man, richest man in history ever. So a cikin album din da akwai wakoki da zan so mutane su kasa kunne su ji. Ina da wata waƙa mai suna Arziki. Ina ga one of my favorite songs kenan. Mawakin da ya fi burge ni duk duniyan nan shine Jay-Z. Abin da ya sa na ce haka shine yanda ya biya rayuwarsa, ya sake albums nasa, kuma yanzu ya zama successful businessman. Gashi nan ana kan jin sunansa kuma yana kan taimakawa mutane. Shi yasa nake son Jay-Z. Kungiyar ƙwallon kafa da nake supporting shine Chelsea. Maybe shi yasa ma na sa blue yau. Dan ƙwallon kafa kuma wanda na fi so a duniya gaskiya kuma ba team nawa yake ba, Ronaldo. Harsuna guda uku nake ji, da Hausa, da Turanci, da kuma Baburanci. Eto burin yin takarar siyasa, eto ka san Akwai yadda mutane suka ɗauke ni a Borno, kullum sai na ga an ce mun a rana ɗaya sai ka zo ka zama mana kaza, ka zama mana kaza. To for now dai ban sani ba, ba plans for now, amma maybe in future sai mun gani. A Kannywood gaskiya akwai masu burge ni da dama, amma kaga akwai yayana babba Ali Nuhu, then kuma Hadiza Gabon. Duk dai suna burge ni, Kannywood na burge ni sosai. Zan so in fito a fim da Hadiza Gabon. Game da maganar tsaro a Nigeria da especially Borno, tunda nan ne asalin matsalar take, gaskiya ina ga yadda za a kawo ga ƙarshen wannan matsalar da muke fuskanta shine a yi beefing up security, kuma awareness. Mutane matasa especially su buɗe bakinsu su yi magana, su nuna, su yi sharing views nasu, su yi aiki tare da gwamnati. Ba kullum ba ne za a jira gwamnati kaɗai ta ɗau mataki. Eh mana, zan iya wa BBC waƙa kai tsaye. Reporter kurege ne yau ya musu wayo. BBC da ta cafko shi wai yau zai kashe macho. Edita ne ya cece shi, a ƙasa aka sinto shi. Ofisa da ya kawo su ya ce yau ko kuɗi ko a raba redi, shi ya sa aka sa sakata. Eh mana jaraba. Chairman.